Ta ya za a yi a ce wai mutum yana content da kai amma ba zai iya auren ka ba? Sai dai in ya tashi neman aure ya je ya auri wata can daban, ba ke wacce yake content da ita ba. Wallahi ina ba ma duk mace shawara wacce take content da namiji, wallahi duk ku daina, saboda ba za su iya auren mu ba. In sun tashi aure, sai dai su je su nemi wasu can daban su aure su. Mu da ake neman kuɗi da mu, mu da ake shan wahala da mu, ba za a iya auren mu ba, sai dai a je a aure wata can daban. Kai yanzu sai na fito na gaya maka cewa ina son ka za ka san cewa ina son ka? Sai na buɗe baki na faɗa, kuma wallahi na san kai ma kana so na.
A Habiba, akwai rashin adalci a cikin wannan maganganun da kika yi, amma ni yanzu zan baki amsa akan maganganu guda biyu da kika yi a cikin wannan bidiyon. Magana ta farko, kin ce duk wata mace ta daina yin content da wasu da wani namiji domin ba ma iya auren ku, sai dai mu je mu auri wasu mata daban. Akan wannan magana zan fara baki amsa. Ko ni yanzu na yi nadama riƙe mace ƙwara ɗaya wacce nake content da ita a koda yaushe, kuma daga wannan lokacin ba zan sake ba. Domin kuwa ai riƙe ki da ne a matsayin yarinya ɗaya da nake aiki da ke da shi ya jawo wannan ko, to zan daina. Kawai zan koma yin bidiyoyi kawai, in kira yarinya ta zo in biya ki mi bidiyon maki tafi, gobe in kira wata in biya ki mi bidiyon maki kama gaban ki, ni ma an kama gabana, hankali kwance. Wannan ya fi sauƙi. Ko ma in daina bidiyo ma da mata kwata-kwata, in ɗauko salon irin su Danfo, in samu wani yaro ko wani mutum haka mu rinƙa bidiyo da shi kamar yadda Danfo yake yi da Maha. Yanzu kenan kamar Danfo da Maha, inda Maha mace ce, sai a ce dole sai Danfo ya auri Maha inda Maha mace ne. Wani irin rashin adalci ne a cikin wannan magana? Yarinya ce baka ɗauko kake yin bidiyo da ita, amma a ce dole sai ka auri wannan yarinyan saboda kawai ka riƙe ta ita kaɗai kana content da ita. Kuma advantage ɗin da ke cikin riƙe mace ɗaya ka riƙa yin content da ita, saboda shi ne za ka iya taimakon su a san su. Ga mutumin da yake so a san shi ko mace da take so a santa, in za ka yi bidiyo ɗaya da ita yau biyu ta tafi, ba za ka ƙara bidiyo da ita ba, ba wanda zai santa. Amma in ka riƙe ta a matsayin yarinyar aikinka, kuna bidiyo da ita a koda yaushe, sanadiyyar ka za a santa. Shine advantage yin hakan. Ka taimaki mutum ne ko kuma ka taimaki yarinya, ko mace ko namiji, duk wacce ka riƙe ka dinga bidiyo da ita ko da yaushe, ko ka riƙe wani ka rinka bidiyo da shi ko da yaushe, sai an san shi ta sanadiyyar ka. Maimakon ka riga ɗauko wannan ka yi ta tafi, ko ka ɗauko wannan ka yi ya wuce, ba za a ƙara jin labarin shi ba. Kamar yanzu misali, da ina yin comedy da wani ana ce mashi Gambo a matsayin bodyguard ɗina. Ya aka ya ɓace yanzu? Saboda na daina yin bidiyo da shi, ɓat ya ɓata. To haka content yake. Ba wai soyayya ce ke sawa ka riƙe mace ɗaya ai ta ganin ku tare kuna content ba. A'a, tsarin content ne. Idan kana so a san wance ko a san wani, to sai dai ka riƙe shi shi kaɗai, ku rinƙa bidiyoyi da shi na tsawon shekara ɗaya ko wata 5, ya zama duk bidiyon da za ka yi sai an gan shi, to duniya za ta san shi ta sanadiyyar ka. Kuma ko ba mace ba, ko da namiji ne, misalin Danfo da Maha. Danfo riƙe Maha da yi kullum suna bidiyo, shi yasa aka san Maha. To haka mace ita ma, ko mace ka riƙe ko namiji, haka dai yake. Ba wai soyayya ce tsakaninku ba, tsarin content ne. So ta ya za a ce dole in kana bidiyo da yarinya sai ka aure ta? To mata nawa zan aura kenan a media? Mata nawa ne ni yanzu na bidiyo da su, da wanda na ajiye ma, da wanda na ci gaba da yi da su, da wanda nake kan yi da su? Ko yanzu ba da Habiba kaɗai nake bidiyo ba, akwai mata sun kai biyar wanda ina bidiyo da su. To duka sai yanzu sai aure su kenan. Content business ne, kasuwanci ne. Comedy, film, waƙa kasuwanci ne, sana'a ce. Ka yi abinka ka samu kuɗi. In kana da monetization a Facebook, a YouTube da sauransu, ka samu kuɗi. In kuma baka da ma wannan, za ka riƙa samun tallallaka da sauransu idan kana content business ne. Amma kuma ba zai yi ka yi shi kai kaɗai ba, za ka riƙa saka wasu, saboda su ne kamar supporting actor a cikin yadda ake yi a fim ko a comedy. So mutum zai iya kawai ka ɗauko yarinya ka yi comedy da ta, ka biya ta tahiyarta, amma ba za a santa sosai ba fiye da ka riƙe ta ka riƙa aiki da ita, shine zai sa a santa. To kuma sai a ce dole sai ka aure ta? Kana business da yarinya, a ce dole sai ka aure ta? Taya zai yiwu? Ni ban da wacce nake so kenan.
Ban.
Barka da zuwa tashan Labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Wallahi Iroko yana mugun burge ni. Dan aiki ɗaya biyu wanda muka yi da shi, kowane minti ɗaya a rayuwa ta ƙara shiga min rai yake, yana burge ni sosai fa. Ba ma saboda yana da kyautatawa ne to the core. In kina aiki da shi dole ki ji daɗi. Aiki kika zo, amma yanda za a ɗauke ki is very different. Apart from that one again, like, yana burge ni saboda yanda nake son namiji haka yake. Gashi yana da tsawo, yana da jiki, ga hanci. Ka Iroko duniya ne sosai fa.
To ke uban wa ya ga miki Iroko na son ki? Wane ne ya ga miki Iroko na son ki? Habiba, ki gaggawa cire bidiyon nan kafin ranki ya ɓaci. An sa auren mutum, idan an sa ranar bikin mutum, idan ba za ki taya shi da murna ba ko fatan alkhairi, to ki shiru. Amma magana ki fito wani social media kina mutane kuka wai shi ba zai yi a ce wai bai san kina son shi ba, sannan shi ma yana son ki. Gidan wa yake son ki? Ki aboki aikin Iroko ce, ba son ki yake ba, kin san na san haka. Saboda haka Habiba, ki gaggawa zuwa ki cire wannan bidiyon, kuma ki cire wannan shirman da aka yi. Wannan kuskure ne in gaya miki. Kina magana akan cewa wai mutane sai dai maza su yi content da ku amma ba za su aure ki ba. Gidan wa kika gani? Ga wa'innan, ga dan sholi ne ya je ya auri wadda suke content. Ga sunan duk, ga sunan kala kala wanda suke auren wanda suke content da su. Ke dai ba ku gino a mu'amalan ku da soyayya ba. Ki ajiye wani magana a gefe abin na Habiba, wani koke-koke da kike yi a social, kawai ki ajiye, ki cire wannan bidiyon. Kawai ki fito ki taya mutum fatan alkhairi. Amma auren Iroko babu makawa. Sannan Iroko, ni na san ba soyayya kuke da Iroko ba. Ki ajiye magana wai ba zai yi a ce bai san kina san, ya san gaibu ne balle ya san kina son shi. Kina son shi, me yasa baki ga mai kina son shi ba sai da kika ga an sa bikin shi? Da Allah Habiba, kake wa da kanki da Allah. Sannan ki cire wannan bidiyon, shawara nake baki wallahi.
Wannan yarinyar Habiba ko da ke da Iroko kike bayani a kai. To bara mu faɗa muku gaskiya. Da masu comedy irin haka da mata, da ke da matsayinki da 'yan fim kusan ɗaya ne. Yanzu ki duba duba na tsanaki wa 'yan fim, za ki ga akwai mata kyawawa wanda babu abin da Allah ya rage su a cikinsu. Amma me wanda muke nesa mu muke ganin kyawun mata 'yan fim, amma su da suke cikinsu suna tare da su ba sa ganin wannan kyawun da nasabarsu. Kin san dalili? Bara na buɗe muku abin a faifai, in za ku gyara ku gyara, in za ku hankalta ku hankalta. Iroko ba lallai ba ne ba zai iya aurenki. Maza suna da wani abu a cikin kansu. Namiji idan yana ganin mace ko da yaushe a arha, to ya fi rena ta yake. Namiji ya fi son mace mai tsada wacce zai daɗe bai ganta ba, wadda idan ya kira tana jan aji, to ta fi samun guri a wajen namiji. Amma ke ce ya ganki da shigar ƙauyawa, ya ganki da wannan shiga, ya ganki da wannan shiga, ya ganki da shigar ƙananan kaya, duk wata shiga da zai ta bayyana surarki babu wadda bai ganki da ita ba. To ya kike tunanin wannan yau da gobe zai yi tunanin abin da ido ya saba gani ko da yaushe, ki tunanin zai aure ki? Mustahil, da wahala in ba wani tsananin rabo ba. Abin da yake faruwa da 'yan fim kenan. Ku ɗau darasi in za ku ɗauka. Ɗan fim za ki ga an kai shekara da shekaru da jaruma, ga ta da kyawu a tsaye, ga diri, ga komai, amma babu wani ɗan fim da yake tunanin ya aure ta ya kawo ta cikin gidan shi, saboda ya gama ganin surarta ta ko'ina, kusa da nesa, ƙananan kaya, duk ya raina ta. Wani abu sabo yake so ya ɗauko daga gefe ya kawo cikin gidansa. Kuma majorityn wanda za ku gani a fim ko a comedy, duk masu yi da kuɗin suna biyan buƙatarsu ne don fim ɗinsu ko kuma don tallata comedynsu. Amma ba wai gundarin yi wai don ina son ki ba ne zan zo in yi ta yin abu da ke. Wallahi azim, ku gane wannan idan za ku gane. Ya kamata ku ɗau darasi in za ku ɗauka. Allah dai ka shiryar da mu baki ɗaya. Aiwa, wannan shine a taƙaice kenan. Dan wannan wahalar da kanki kike, in ma fa da gaske kike, ba fim ɗin kuke mana ba. Wannan shine shawara ce. Salamu alaikum.
Kai munafiki ne, wannan business ɗinka ne.
Kowa a rayuwanka, daga mazan har matan, so kake ka dinga raba su da Iroko. Baka son kowa ya raɓe shi, baka son faɗa mishi gaskiya. Sanda muka fara mu'amala da Iroko baka nan.
Habiba, wannan abin da ke faruwa ba fa laifin kowa bane illa laifinki. Wallahi tallahi laifinki ne. Me yasa ce laifinki ne? Kin san kina son wannan bawan Allah. Kika tsaya kina ta wani jan aji na banza da nafi kalan naku na mata. Kika tsaya kina jan aji, yanzu ga yana ajin ya tsinki a banza a ofis, kin zo kina mutane kuka a social media. Me yasa lokacin da kisan kina son Iroko? Me yasa mu in muna son ku ba zuwa muke mu sauke girman kanmu da kuma mu zo mu tsaya gaban ku mu ce muna son ku, mu ci shan wahala da ƴan kalamai masu daɗi har mu samu mu sa zuciyanku? Ke me yasa baki amfani da wannan daman ba? Kin je kin yana Iroko ba, kin yana shi, kin samu soyayyar shi ba. Amma sai yanzu da abu ya fara zaki kira mutane kuka. Wallahi laifin ki ne, ban ganin laifin Iroko ko da kwara ɗaya cikin abin nan. Iroko bai da laifi a wannan abu. Mu maza dama shi in ba bai da ra'ayinki a zuciyar shi, bai da ra'ayinki a zuciyar shi, bai taɓa zuwa ce kina son ki ba. Amma ke ne kike son shi, kamata yake je ki same shi ki faɗa cewa kina son shi. Amma kika tsaya kika shiru, zurfin cikin banza da wofi. Ganin zurfin ciki ya sa ki rasa masoyinki. Za a yi auren shi da wuta kina ji kina gani. Da haka wannan bidiyon da ke ki daina na Allah Habiba, ki cire bidiyon nan. Sannan kuma shi Don A, Don A baka kyauta magana da kai ba, a'a bai kamata ba. Amma kuma laifin kowa kafin a ga laifin kowa ya shi an ga laifin ki, ke ce da laifi Habiba, laifin ki ne a wannan magana. Da haka wannan abin ki ajiye shi da Allah, maganar na a media ina so a kulle shi daga yanzu, ban san ƙara jin shi gabaki ɗaya. Da haka Habiba, ki kwantar da hankalinki, ni na maki alƙawari insha Allah in dai Iroko zai ƙara mata na biyu a rayuwar shi, to ke ce matar shi ta biyu. Bai isa ya aure wata mata ba. Da haka ki ci gaba da dakon soyayya kamar yadda na faɗa maki. Ki ci gaba da dakon soyayya Iroko, ki zauna kada ki jikin damu. Har lokacin da Allah zai sa Iroko ya ji ra'ayin ƙara aure ya zo mashi, kuma zan rinka ba shawara kan ya ƙara aure. To insha Allah ki zai aura. Kada ki damu, soyayyan ki bai tashi a banza a wofi ba. Insha Allah sai kin tsola idan maƙiya Habiba, ki kwantar da hankalinki. Za mu aura maki Iroko masoyinki.